Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna A Dalilin Kishiya, kashi na 46 na marubuciya Sakina Yazid, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Ta sake share hawayenta, maganganun shi sun mata tsauri da yawa duk da ta san ta aikata. Ita rabin da yake cewa bai taba zuba ba, in ta zuba faɗa mishi za ta yi, kawai dan an fita iya dabara ne. Ta buɗe baki da ƙyar ta ce, ka yi haƙuri, ba zan sake ba. Ya kalle ta ya ɗauke kai. Sai ta je ta aikata barna da an yi magana ta sa mutane a gaba da kuka. Gabaki ɗaya ma shi mamaki take bashi. Yanzu wannan ai yarinya har ta san ta boka kuma ta san ta bi masu magani kala-kala. Tunda suka yi na kaka ya hana su zuwa gidan. Ya zata ta daina, ashe bata daina ba. Tunda Atiku ya zo ya same shi da wannan zancen, kullum sai ya yi a'uzu billahi yake iya cin abincin da ta dafa mishi. Yadda shi ma Atikun ya ba shi haushi, amma ya daɗe da sanin fitinarsa, a duk wani abin da babu ruwanta shi ta fi son shiga. Kuma da yake ta raina Atikun, sai ta sa shi yana yin shirme. Da ta ji shirin nashi ya tsawaita, ta sake cewa, ka yi haƙuri, insha Allah ba zan sake ba. Allah ya sauwake kawai ya ce. Ya je ji abin da ta ce, amma ko duk jikin shi kunne ne ba zai yarda ba. Haka ta saba, duk lokacin da ta yi wani abu ba daidai ba ta iya ba da haƙuri, amma ko ta bayar da haƙurin sai ta sake irin wannan laifin. Ya rasa wace irin ƙwaƙwalwa ce da ita. Kai ta yin abu ma ana kama ka, ai ya kamata a ce ka haƙura, ka san babu riba. Ta tashi jiki a sanye ta ɗauki farantin abincin za ta fice da shi, ya dube ta ya ce, a'a, wannan ɗin ma kin zuba wani abin kenan a ciki. Ta tsaya ta juyo ta kalle shi tana riƙe da farantin ta ce, wallahi ban zuba komai ba, na zata ba za ka ci ba ne, babu abin da na zuba. To ajiye na ci, in ma kin zuba ke da Allah, dan sai Allah ya bi min haƙƙina. Ta tsuguna a gaban shi ta ajiye tire ɗin, ta juya jiki a sanye ta shige ɗakin ta. Ya bi bayanta da kallo, a haka kamar mutuniyar arziki. Ya faɗa a fili yana yatsu ne fuska. Tana shiga ɗaki ta ɗora hannuwanta a ka. So ta ta kurma ihu ko za ta samu malolin da ya tokare mata a makogara ya faɗa. Da yake ta tabbatar in ta ihu za a ji, sai ta shiru kawai tana shasheka. Sai da ta mai isar ta sannan ta karasa ta zauna a gefen gadon. Ta share ragowar hawayen da yake fuskarta sannan ta cije yatsa. Wato haka Zulaiha ta yi mata. Kwata-kwata ta manta ma Zulaiha tana gidan lokacin da suka yi wannan magana. Amma shine za ta kwashi wannan zancen don wulakanci ta kai bici. Lalle sai ta koya mata hankali don ubanta. Sai ta nuna mata ita karamar iska ce. Ta tashi ta shige banɗaki ta wanko fuskarta ta fito tana goge fuska da tawul. Wato har wani yabon matar shi yake a gabanta, wai ita bata taɓa masa barbaɗa ba. Har wani faɗa mata yake ita ce mai mugun hali saboda cuta. Ita duk cutar da ake mata a gidan nan ba ta magana, amma ita daga an samu matsala sai ya sa ta a gaba da faɗa. Haka dai da ƙyar ta samu ta shirya ta kwanta a kusa da yara. Da yake bacci barawo ne, babu jimawa ya ɗauke ta. Ina Rabi ta shige ne, me ya faru da ita? Sai da suka kama hanya sannan direba ya juyo dube ta ce, Hajiya, cikin Kano line zaki shiga ko bakin titi za a sauke ki? Ta ce ciki. Drop kenan fajiya, naira 250. Mu je babu damuwa. Sai a lokacin ta tuna bata ma san ko da kuɗi a jakarta ba ko babu. Ta zuge zip ɗin jakar ta zaro wallet ɗinta ta duba ta samu naira 5,000 a ciki. Tun zuwan baba ne da zai tafi ya bata naira 10,000, ta kashe 5,000, sauran ne wannan. Ta mayar da wallet ta duba aljihun ciki na jakar inda a nan ma ta samu kusan naira 1,000, amma duka 'yan canji, wato 'yan 50 da 20. Ta mayar da jakarta ta rufe ta ci gaba da kallon hanya. Sun shiga Kano line, direban ya ce, Hajiya, motar ina za ki hau sai na sauke ki a daidai. Ta ce Jigawa Dutse zan je. Kafin ta kai ga fitowa daga tasi din an samar mata guri a motar Dutse. Mutum biyu ne a cikin motar ta zauna suka zama su uku. Direba ya leko bayan mota ya ce saura mutum uku. Insha Allah yanzu za mu tashi. Sai da aka dan ɗau wani lokaci sannan motar ta cika, nan da nan suka kama hanya. Tunda ta zauna a motar take ta ambatan Allah, don haka zuwa lokacin da suka ɗauki hanya sosai ta dan fara samun nutsuwa. Ta juya da kanta tana kallon gefen hanya tana yaba halittun Allah na shukokin da take hangowa daga nesa. Kamar wadda aka zungura kuma ta tuna ashe wai Usman korar ta yi daga gidan shi. Ba ma saki ba, kora. Gani take yi gara ma a sake ka akan abin da ya mata. A gaban kishiya, a gaban yaran ta ya dubi tsabar idan ta ya ce ta fice mishi daga gida. Lalle Usman. Ta tuna fuskar auta da yake kallon ta cikin zakuwa yana mata alamar ta karɓa. Kwalla ta ƙara taruwa a idanta ta sa hijabinta ta goge. Tabbas da ba dan yaranta ba da ba za ta sake bari Usman ya ganta ba. Amma 'ya'ya sun haɗa dan aure kam dole ta gama shi. Ta tuna lokacin da tana amarya kusan kullum zai fita sai ta ta magiya ya fita da ita ya kai ta gida.
Takan ce, "Dan Allah ka tafi da ni ka kai ni gidanmu, in ka da sai ka ɗauko ni." Wai gidan su Mubarak? Yi gidanmu. Ya dariya ce, "Yarinya aike nan ne gidanki. Bayan nan baki da wani gida. Kai ne mai gida ba ni ba." I, ai nan din ma ya zama gidan dan ina cikin sa. Duk gidan da ba ni a ciki ba gidanki ba ne. Yi Rabina. Ta ci gaba da yi mishi dariya, "To shikenan, babu inda zan kai ki kuwa har sai kin yarda ni ne nan ne gidanki. Bari ma ki gani na tafi." Ta karasa da sauri ta sha gaban ta ce, "To na yarda, wallahi na yarda, ba ni da wani gida bayan nan." Ta karkata ta ce, "In ɗauko mayafin nawa?" Ya kalle ta suka haɗe ido, lakace mata hanci yana faɗin, "Ɗauko ba dan halinki ba, kar na tafi na barki kyankyaso ya baki tsoro." Duk da yanayin da take ciki sai da ta yi murmushi da ta tuno hirar nan. Yau Usman ya manta shine gidanta, ita ya kora, koran ma korar kare, duk a dalilin kishiya. Ta share ƙwallon da ta sake zubo mata idan ta mayar da dubanta gefen hanya. Ta ci gaba da kallon halittun Allah tana kuma yi wa Allah tasbihi. Sai da aka kusan magarba sannan suka isa dutsen. A haka ma dan direban yana gudu ne dan ya sha ruwa a dutse. Suna sauka ta sake ɗaukar shatar tasi zuwa gidan Baraka. Dawowar ta kenan daga aiki, tana ta sauri kada a sha ruwa, ba za ta zauna ba. A rumfar da aka tanada don motocin gidan ta saka tata motar ta fito tana kwashe kayanta. Daga bayan motar kenan ta jiyo ana buga gate. A ranta ta ce, "Waye kuma na samu da magarbar fari?" Mai gadin gidan da suke kira Babu Abu ya buɗe ƙofar ya ja da baya yana rage tsawo alamar gaisawa yayin da ya bata hanya ta shigo. Daga nesa bata gane fuskar sosai ba sai da ta dan matso. Tana gane ta mamakin ta ya karu, ta ce, "Rabi." To me Rabi take yi a dutse da yamman nan ga azumi? Nan da nan ta ajiye kayan da ta ɗauko akan motar ta nufo ta da sauri suka hada a tsakiya. Ta kama hannunta tana duban fuskarta da mamaki ta ce, "Bibi, lafiya kuwa?" Da yake haka take kiranta. "Ina yaron na ganki ke kadai?" Suna hada ido ta ji wani malolo ya tokare mata makogaro, nan da na hawaye ya fara bin fuskarta. Baraka ce ta ƙara firgita ta ce, "A'a Bibi, wai ko hatsari kika yi ne a hanya?" Da ta ga ta rude ta jijjiga mata kai alamar a'a, ta dubi Baba Abu da yake tsaye a bakin gate. Ta ce, "Baba Abu, kwaso kayan ka rufe motar, ka bawa Zahara ta kawo mini." Ta kama hannun Rabi suka nufi cikin gidan. Suna shiga falon wani mai aikin Baraka ta leko da kicin inda take hada musu abincin buɗe baki. Ta ce, "Sannu da zuwa hajiya." "Yawa uwani." Zara ma ta fito da kicin da ita ma ta ce a cikin hausarta mai kama da fulatanci, "Na sannu da dawowa. Yawa Zara, ki karɓo kayana a wajen Abu ki kawo min." Ta ji hannun Rabi suka haye sama. Sai da suka kai ɗakin ta sannan ta zauna akan kujerar zaman mutum biyu da take ɗakin. Ta zauna da Rabi a kusa da ita. Kafin ta ce wani abu suka ji kiran magarba. Daidai nan kuma Zara ta turo ƙofar ta shigo da sallama. Bayan sun amsa sallamar ta, ta shike ta ajiye kan akan madubi ta miƙa Baraka wayarta. Ta tsuguna ta gaida Rabi wadda ta amsa da murmushi. Baraka ce ta dube ta ce, "Ki kawo mana zobo da ruwan sanyi nan." "To inna." Ta miƙe ta fice. Baraka ta dubi Rabi za ta yi magana, Rabin ta sa dariya. Ta dafa hannunta ta ce, "Ki bari mu sha ruwa mana sai ki ji mai kani." Ta murmushi ta ce, "Haka ne kuma." Zara ce ta shigo da tire ɗauke da ruwa roba biyu da kuma zobo mai sanyi a jug da kofuna guda biyu da kuma kankana a ɗan ƙaramin faranti. Ta ajiye a kan kafet ɗin da ke gaban kujera ta ce, "Inna, har kankana ne har kankana na yanka miki." Ta ce, "Ai ko na gode Zara, Allah ya miki albarka." Ta fice ta bar suna shan ruwa. Sai da suka yi alwala suka yi sallar magariba sannan Baraka ta dubi Rabi ta ce, "A kawo mana abincin nan ko mu je ƙasa?" "Duk yanda kika ce." "To gaskiya bari na sa a kawo mana nan." Ta kira Zara ta ce ta karɓa abinci ta kawo musu ɗakin. A nan suka zauna suka fara cin abincin. Baraka ta kasa jurewa ta kurɓi shayinta. Ta ajiye kofin ta ɗauki ɗan kwano ta fara zuba farfesun ƙasar. Ta ce, "Bibi, kin bar na a duhu. Dan Allah kowa dai lafiya kika taho da wannan yamma ba tare da kowa ya kawo ki ba?" Ta yi murmushin bakin ciki yayin da Baraka ta cika cokali da roman kazan ta kurba ta ce, "Korona abban Khalifa yayi." Nan ta kware da ragowar roman da take ƙoƙarin haɗewa ta ɗan yi tari ta ce, "Kora kuma? Ban gane ba." Ta mayar da kwanon farfesun ta ajiye a ƙasa yayin da ita kuma Rabi ta sa cokali mai yatsun da yake hannunta ta tsikari dankalin da kwai ta kai bakinta. Sai da ta haɗiye sannan ta ce, "Cewa yin fitar masa da gida." "Rabi, kina ƙara sa na a duhu. Shi Usman ɗin ne ya ce ki fitar masa da gida? To sakin ki ya kome?" Nan ta bata labarin yadda abin ya faru daga farko har ƙarshe. Ta ce, "To ya ce in fitar masa da gida tunda ba na ƙaunar 'ya'yansa." Baraka da take mata a kallon mamaki da baki buɗe ta rufe bakin na ta ce, "Amma ban taba sanin Usman dan iska ba ne sai yau.
Shi yanzu har yayi gidan da zai ce ki fita saboda ya auro wannan kucakar? To sakin ki ya kome. Bai sake ni ba amma zai sake ni dan ba zan koma ba. Suka yi shiru na ɗan lokaci, Rabi ta ci gaba da cin abincinta, ita kuwa Baraka ta kasa ci, sai dai shayi kawai take korawa. Baraka ce ta ce, lalle namiji sai a bar shi. Shekara 30 da aure amma mace bata wuce kora ba kenan. To sai yaushe ne mace za ta miƙe kafa a cikin gidan miji? Babu rana, ta bata amsa tana taɓe baki. Suka sake yin shiru na ɗan lokaci sannan Rabi ta ce, nan da kika gani babu wanda ma ya san inda na taho. Dan ma kashe wayata ne, na san idan na je gidan yaya Shafa nan da nan za su haɗu da yaya Munzali su ce a bashi haƙuri. Ni kuma ban ga laifin da ne mishi ba. Gaskiya ne, ke kika haifar mata yaran ko kuwa ke kike yi mata raino, ko ita ta yi miki rainon naki? Ni ma shi na gani. Bari idan an jima zan kirawo yaya Shafa. Ta ajiye kofin shayin da ke hannunta ta ce babu wanda za ki kirawo, ki rabu da su kawai. Na fi so babu wanda zai san inda nake har sai na huta sosai, in ya so sai a yi ta ta ƙare. Ta dariya ta ce Allah bibi, to amma dai sai ki gaya wa ko da baba ne, saboda kar ki tayar musu da hankali. Babu wanda zan faɗa, ke ma ba za ki gaya musu ba, ki bari sai sun duba ba su ganni ba, kya je musu jaji. Allah bibi, ta gyara zama ta kalle ta sosai ta ce na gaji Baraka, ba na so kowa ya dame ni, yanzu ina faɗa wa baba inda nake, zai faɗa wa Ahmad, shi kuma zai faɗa wa Amadu, haka kowa zai faɗa, haka kowa zai gaya wa na ƙasa da shi. Ko ma idan ba a ga sun shiga damuwa ba, ba za a gane dole sun san inda nake ba. Ki bari kawai sai na huta na samu nutsuwa, watakila a sa gane muhimmanci na ga baki ɗayansu. Nan suka ɗan yi jim, ta share hawayen da ya zubo mata. Ta ce babu wanda ya damu da damuwata. Me na kulla a rayuwata in banda hidimar shi da ta yaran shi? Kalle kiki gani kina aikin ki, ita ma yaya Shafa tana nata, amma ni na hakura ina ta hidimarsa da yaransa baya gani. Ya auro matarsa so yake dole sai na so ta, so yake dole sai na taya ta hidimar da ni bai samar min wadda ta taya ni ba. Sadaukar da rayuwata da ni dan shi da yaran shi su ji daɗi bai ishe shi ba, yanzu so yake na kwanta matar shi ta bi ta kaina. Ba zai yiwu ba Baraka, gara ya sake ni in zauna da matar da ya fi so. Alhamdulillah yara na sun girma, kuma ma duk maza ne, ba da damuwa da yawa. Gaskiya ne Rabi, babu damuwa insha Allah haka za a yi. Nan gidanki ne, duk yanda kike so haka zaki, babu wanda zai ji har sai lokacin da kika so. Bayan sallar isha'i Rabi ta gama sallolinta na tarawih da tilawa alkur'ani. Lokacin Baraka ba ta ɗakin, tana zauna kan darduma. Zara ta shigo ɗakin da sallama, bayan ta amsa sallamar ta rage tsawo ta ce, ina Baraka, barka da shan ruwa. Da fara'a ta amsa mata, yawwa, ina innar taki? Tana can tana kallo, kice ina kiranta. Ta amsa sannan ta duba kan gado ta ɗauki wayar Baraka ta juya ta fice. Jima haka da Barakar ta shigo ɗakin da sallama ta zauna a gefen gadon. Ta ce kin idar da sallah? Na idar, kin san fa ban tawo da kaya ba sai na jikina. Baki da matsala, bar na baki na bacci, akwai wasu dogayen riguna na Saudiya na san za su yi miki, in ya so da safe sai na bayar da wasu a ɗinka miki kafin mu samu mu je shopping. Ta zaro mata doguwar riga irin tiyadi mai laushin nan mai haɗe da mayafi na tsakar gida ta bata, sannan ta bata a baya baka guda biyu da kuma fin ɗin waya. Duk sababbi ne, wannan ne kawai ba sabo ba. Ta karɓa ta ce nagode. Ta buɗe wani wardrobe ɗin ta zaro fallon zani ta bata. Ta ce tawul ɗina yana toilet ɗin idan kina buƙata. Ta nuna mata wata durowa ta ce ga kuma sauran tarkacen ƙananan kaya nan, sai ki ɗan yi maleji kafin gobe tunda na san ban fi ki kiba ba. Ta dariya ta matsa kusa da durowa tana faɗin, in kin kama baban su Ummi kina masa wayo ai dole ki fi ni kiba. Suka yi dariya ga baki ɗaya. Rabi ta ce to a ina zan yi wankan, ina ne ɗakin bakin? Ke me ya miki zafi da ɗakin baki? Ai nan ne masaukin ki. Baraka ɗakin ki ne fa, idan baban su Ummi ya zo zaki hana shi shigowa shi da ɗakin matarsa? In dai wannan ne kada ki damu, in dai ba a kasa tashi ne ba, ba za ki gan shi a nan ba. Ga nashi ɗakin can, sai dai ni na je. Ta rufo mata ƙofar tana faɗin idan kin fito daga wankan muna nan falon sama ni da Zara. Ta fice ta barta tana shirin shiga wankan. Masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce tawo kamar kullum Mama ne nake cewa ai saurare lafiya.